Shirinmu na yau, Asabar 3 ga watan Satumba shekara 2022. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust. Na ji ba daɗi akan abin da mutane suka dinga faɗa lokacin da aure na ya mutu, in ji Mansura Isa, shafi na 13. Kotu ta cire ɗan majalisar tarayya na PDP a jihar Jos mai wakiltar Bassa Jos ta Arewa. Ta sanar da ɗan takarar PRP a matsayin wanda ya lashe zaɓen, shafi na 6. Iyaye maza 34 sun yi wa 'ya'yan cikinsu fyaɗe sau 48 a shekaru 2. Shan miyagun ƙwayoyi da tsafi ke janyo wannan ƙazantar, in ji wani masanin halayyar ɗan adam, shafi na 4. Yadda zaizayar ƙasa ta yi sanadiyar lalacewa wata makabarta a Kaduna, shafi na 24. Watanni 13 bayan sace shi, iyayen ɗalibin da aka sace na cikin alhini da sa rai, shafi na 5. Na ajiye aikin gwamnati don in rungumi sana'ar fenti, in ji wata mata, shafi na 10. Wata mata ta sace mijinta sannan ta nemi sai an biya kuɗin fansar naira miliyan 2, shafi na 29. Gwamnatin tarayya ta miƙa wa manoma filayen noman rani guda 7,000 da aka gyara a Kano, shafi na 7. Sai jerin mu ta gaba, jaridar The Nation. EFCC za ta ɗaukaka ƙara saboda wata kotu ta wanke Jang kan badakarar naira biliyan 6.2, shafi na 7. Dalilan da ya sa Dubai za ta hana 'yan Najeriya masu shekaru ƙasa da 40 shiga ƙasarta, shafi na 5. Rigimar Wike da Atiku, majalisar zartarwa za ta fitar da matsaya kan cire Ayu ranar Alhamis. Ayu ya caccaki APC kan rigimar. Na san PDP ba za su taɓa baiwa Ibo takara ba, in ji Umahi, duk a shafi na 4. Tompolo, yanzu ne za mu soma yaƙar ɓarayin ɗanyen mai ga dangadan, shafi na 5. Ambaliyar ruwa ta kashe mutane 13 a jihar Neja da Plateau, shafi na 7. Sai jaridar mu ta ƙarshe, jaridar Punch. Gwamnatin tarayya na ƙarawa marasa gaskiya ƙarfi dalilin baiwa Tompolo kwangilar biliyan 48, in ji shugaban CNG, shafi na 2. Dalilan da ya sa muke da ruwa a yaƙi da cin hancin Najeriya, in ji ƙasar Amurka, shafi na 3. Ta'addanci, an kulle makarantu sama da 615 a jihohin Kaduna, Zamfara da sauransu. An kulle makarantu 11,536, yara miliyan 5.3 ba sa zuwa makaranta, in ji hukumar UNICEF. Ƙungiyar malamai a jihar Zamfara sun ce 'yan ta'adda sun mayar da makarantu wajen kwanansu. Ƙungiyar malaman ta nemi tabbataccen tsaro a daidai lokacin da 'yan sanda suka nemi a buɗe makarantu a jihar, duk a shafi na 4. Oto Ilobbo, iyaye sun koka kan wannan waje a jihar Lagos inda ya yi ƙaurin suna wajen satar yara, shafi na 20 da 21. Matata ta rasa ranta, kuɗin fansho na 900,000 sun ƙone dalilin fashewar gas, in ji wani dattijo, shafi na 13.
Da haka muka kamo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Da za ku sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.